Jami'ar Bayero sun ƙi karɓar Nasiru Gawuna a matsayin shugabansu. Ta tabbata, Abba zai rushe gidan da Aminu Ado Bayero yake da zama. Makarantar Jami'ar Bayero ta Kano, wato Bayero University Kano, ta yi fatali da muƙamin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba wa Nasiru Gawuna na shugaban makarantar, inda suka ce su dai allamfur ba su gamsu da Nasiru Gawuna a matsayin shugabansu ba. Ƙungiyar Malaman Jami'o'i ta Najeriya, wato ASUU, reshen Bayero University Kano, ta ƙi yadda da Nasiru Gawuna a matsayin shugaban gudanarwa na makarantar, inda Bola Ahmed Tinubu shi ne ba wa Nasiru Gawuna wannan muƙami. Shugaban ƙungiyar, Farfesa Ibrahim Tajo Suraj, shi ne da kansa ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da aka yi a Kano. Ya ce yadda ake ba wa 'yan siyasa muƙami a manyan makarantun ilimi ya saɓa da dokokin da aka samar domin yin irin wannan naɗe-naɗe. Profesa ya ce irin wannan muƙamai da ake bayarwa ba su dace da kowa ba sai manyan malamai ƙwararru, wato waɗanda suka daɗe suna ba da gudunmawa a fannin ilimi. Nasiru Gawuna dai shi ne wanda ya takarar gwamna a zaɓen da ya gabata a jam'iyyar APC, kuma wanda ya tsere shi takarar shine mai gidansa, wato Abdullahi Umar Ganduje. Gawuna shine wanda ya gwabza takara tsakaninsa da Abba Gida Gida, wato Abba Kabir Yusuf, wanda daga ƙarshe dai Abban ya zama gwamnan jihar Kano. To bayan dai Gawuna tare da mai gidansa kuma tsohon gwamnan Kano, wato Abdullahi Umar Ganduje, sun faɗi a zaɓen gwamnan da ya gabata, sai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba wa Ganduje muƙami, inda Ganduje ya zama shugaban jam'iyyarsu ta APC na Najeriya baki ɗaya. To tun daga wannan lokacin ne dai jama'a suka ta kiraye-kiraye zuwa ga shugaban ƙasa akan cewa ya kamata Gawuna ma a waiwaye shi a bashi muƙami, tunda dai Allah ya sa ya yi takarar gwamna kuma bai yi nasara ba. Don haka bai kamata a ƙyale shi babu wani babban muƙami a gwamnati ba. Amma kuma tun da ake magana akan cewa ya kamata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba wa Nasiru Gawuna muƙami a gwamnati, Tinubun bai taɓa kula maganar ba sai a wannan lokacin, inda ya ba wa Gawunan muƙami na shugaban gudanarwa na Jami'ar Bayero da ke Kano. To sai dai amma tun ma lokacin da Tinubu ya ba wa Nasiru Gawuna wannan muƙami, 'yan jam'iyyar APC na Kano da magoya bayan Gawuna yawancinsu ba su ji daɗin muƙamin ba, saboda suna ganin cewa Gawunan ya fi ƙarfin wannan muƙami da aka bashi. Ga ma abin da ɗaya daga cikin magoya bayan Gawunan yake cewa, inda ya aika saƙonsa kai tsaye zuwa ga Tinubu.
Muna tare ɗaya daga cikin jagororin jihar Kano na jam'iyyar APC, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mun rarrabauta da wannan mukami da mai girma Bola Ahmed Tinubu ya bashi na shugaban gabanin council na Jami'ar Bayero University, gwari-gwari ka ce masa shugaban PTA na Jami'ar Bayero University. A wani ɓangaren mu kuma a mahanganmu ta siyasa, mu jajanta wa al'ummar jihar Kano, musamman 'yan jam'iyyar APC, na yadda gwamnatin tarayya ta wofantar da su, ta kuma buƙa bawa ɗan takarar gwamnan su mukamin da bai kamata a ce shi aka bashi ba. Da farko dole ka kalli Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gogaggen ɗan siyasa kuma jajirtacce, wanda duk wani mukami da kake tunani na gwamnati ya riƙe, wanda zai bashi gogewa da ƙwarewa a harkar gwamnati. Ya riƙe ciyaman na local government da Nasarawa local government har sau uku, ya yi kwamishina har sau uku, ya yi deputy gwamna, sannan ya yi wa jam'iyyar APC takara na gwamna, amma aka rasa abin da za a bashi a gwamnatin tarayya, sai aka ɗauko mukamin PTA aka bashi. Mu a fahimtar mu wannan ci baya ne a jihar Kano idan aka kalli yadda Nasiru Yusuf Gawuna ya ba tafiyar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu gudunmawa. Sannan a matsayinsa na wanda ya takarar gwamna, sun san ya kashe maƙudan kuɗaɗe na gasken gaske a abin da ya za a faru a zaɓen da ya gabata. Bai kamata a ce an ɗauko ɗan lele, ɗan gidan baba ɗan Audu Kantoma, an ba shi hukuma mai maiƙo wanda ba shi da experience na komai, saboda kawai yana da uwa a gindin murhu aka ba shi babban hukuma ta gwamnatin tarayya. Sannan shi Nasiru Yusuf Gawuna a ɗauko shi a saka shi wani wajen da in ka kalle shi ba shi da wani amfani a tattare da shi, domin wajen nan ba zai taimaka masa ya riƙe kowa ba. Shi kansa wannan kuɗin da za a bashi a wannan bai isa ya riƙe shi ballantana ya taimaki mutanen da suka masa wahala a 2024 ba. Don haka muna kira ga shi wannan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dubi girman jihar Kano da irin gudunmawar da ta bashi a siyasa, ya canza wannan tunani da yi na mu a fahimtar mu kamar tozarci ne ma aka yi wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na ɗauko wannan mukamin a bashi, a ɗau ɗan gidan Kantoma A bashi mukamin da ya fi wanda ya takarar gwamna, yaron da bashi da experience na komai, bashi da kwarewa a kowane ɓangare na rayuwa, aka ɗauko hukumar gwamnati sukutun aka bashi. Shi kuma Nasiru Yusuf Gawuna aka ɗauko wannan PTA ta Jami'ar Bayero University aka bashi. Mu a fahimtar mu ci baya ne. Akwai hukumomin gwamnati da za a ba Gawuna wanda zai iya riƙe kansa, ya riƙe magoya bayansa, ya taimake su har zuwa 2027, wanda hakan shine zai bashi damar ya fito takarar gwamna a wannan lokacin. Amma mu a fahimtar mu ma yanzu kamar zagon ƙasa ake yi na cewa zaɓen gaba babu shi a cikin waɗanda za su yi takara na jam'iyyar na gwamna a jihar Kano, kuma ake masa zagon ƙasa cewa kan ma ya je inda zai samu wata dama da zai iya riƙe magoya bayansa ya taimake su har zuwa 2027. Shi yasa aka yi masa wannan a matsayin bita da ƙulli, tashi kafiya naci, je ka kada ka mutu. Aka yi masa turin mota, aka bar shi tana hayaƙi domin kai ya iya riƙe mutanensa. Don haka muna kira ga shugaban ƙasa a dubi yiwuwar canzawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wannan hukuma da aka tura shi a matsayin shugaban PTA, domin ba abin da zai iya hanawa, ba abin da zai iya sawa a jami'a. A kai shi hukumar da yake da iko wacce zai ba da aiki, ya taimaki mutanensa, ya taimaki mutanen jihar Kano baki ɗaya.
To yanzu ma dai kamar yadda kuka ji a farkon wannan labarin, ita Jami'ar Bayero da ke Kano ta ƙi ma amincewa da mukamin da aka bawa Gawunan, ma'ana ta ƙi amincewa Gawunan ya zama shugaba a makarantar. Domin a cewar su makarantar ba ɗan siyasa take nema ya zama shugabanta ba, tana neman mutane ne manyan masu ilimi kuma ƙwararru, saboda wannan al'amari ne wanda ya shafi ilimi tsantsa. Wannan kenan. A wani labarin kuma ta tabbata gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, zai rushe katangar gidan Nasarawa inda Aminu Ado Bayero yake da zama, domin a cewar gwamnatin katangar ce ta lalace take buƙatar gyara, idan ma kuma aka batta da kanta za ta iya rugujewa, daga ƙarshe ma inda ƙarar kwana ta faɗo akan wani ta kashe shi. Don haka dai a yanzu Abba Gida Gida ya ware maƙudan kuɗi kusan naira miliyan 1,000 domin wannan aiki na rushe katangar gidan sarki na Nasarawa da kuma sake gina ta, inda wasu da dama a Kano suke ƙorafin cewa wannan kawai ɓarnatar da kuɗin talakawa ne, domin wannan maƙudan kuɗin sun isa a yi wani abu mai mahimmanci wanda talakawa za su amfana. Ga kuma bayanin rushe katangar gidan sarkin daga bakin mai magana da yawun majalisar jihar Kano, inda har ma ya faɗi maƙudan kuɗaɗen da wannan aikin zai ci.
Na 23 shine buja ta amince za a gyara kuma a sake gina wannan katanga da take wajen mai gidan sarki na Nasarawa. Wannan katanga tana buƙatar gyara da kuma wata ɓangaren sai a rushe shi an gyara. Kuma wannan za an ware kuɗi na miliyan 99,928,541 da kobo 63.
Gidan Nasarawa.